Tsinannu ka shiga. Kar kai tunanin wai suwane suwane a ciki, a duk game mun su, game su kawai. A fatawar Ibn al-Arabi duk haɗe su kawai, mal'un mal'unin, tsinannu ne kawai. Duk wanda zai dubi iyayen Annabi ya ce musu kaza mara kyau, wallahi mal'unin ne, tsinannu ne kawai. Saboda haka yi mu kula, iyayen Annabi ba a wasa da su, ba abun wasa ba ne, abin girmamawa ne. Allah ya shirya su ne kawai, aikinsu su zo su yi dakon Annabi su sauke shi. Taguwar da a burakar da aka hau, in lokaci ya yi magana fa, burakar da aka hau aka tafi mi'iraji, aka yi Isra'i da mi'iraji da ita, Isra'i da mi'iraji, burakar dare ne kawai. Subhanallazi asra bi abdihi laylan, dare ɗaya ne kawai Annabi ya zo zai hauta, har ta ɗanyi abin nan haka, ta ɗan turji. Mala'ika Jibril ya mata tsawa ya ce, "Ki kula, khairul anbiya ne zai hauki fa." Da ta sun da kanta sai da ta haɗa gumi sharkaf saboda jin kunyar ta yi wa Annabi su'ul adab. Ki bi a hankali kar a shafe ki. Sai ta samu nutsuwa, ta ce farko dai a yafe mata. Annabi ya ce an yafe miki. Na biyu sai ta ce, "Ina so kuma da Allah yadda zaka hauni a nan duniya, ranar kiyama duk inda nake ka sa a nemo ne a filin kiyama ka hau gadon bayana." Annabi ya ce, "Eh, na miki alfarma, zan hauki a nan, amma ta lahira ɗin ki yi haƙuri, ba ki bace, akwai kasuwa'a, ke ɗin ki yi haƙuri." Sannan na uku sai ta ce, "Ina son lamanin ka sa ni a aljanna." Annabi ya ce, "An miki lamani, in dai aljanna ce an baki, tana cikin dabbobin da za su yi ga aljanna." Me ta yi wa Annabi? Goya shi kawai ta shi, ya hau gadon bayanta ne aka yi Isra'i, aka yi mi'iraji. Goyon na lokaci kawai, bai wuce awa ko mintuna ba, an yi an gama an dawo, amma ta samu aljanna. To ya tunaninka ga cikin da ya ɗauki Annabi na wata 9 da wasu kwanaki? Wannan taguwar 'yan mintuna kawai ta ɗauki Annabi ta zama yar aljanna. Yaya cikin da ya ɗauki Manzan Allah na wata 9 da wasu watanni? Wanda suka rene shi suna na Halimatu Sa'adiyya, ta goya shi, ta ɗaura shi akan jakinta, ta kai shi Ɗa'if. Wannan yasa ta zama Halima, daga Halim ta zama Sa'adiyya, ta shiga cikin su'ada. Saboda me? Saboda jikinta ya samu albarka taba jiki na Manzan Allah, sai ta zama 'yar aljanna. Nana Ummu Aiman, lokacin da mahaifiyar Annabi ta yi wafati aka binne ta Abuwa'i, ita Nana Ummu Aiman ita ta ɗauko Annabi ta taho da shi, saboda ta kai shi ne a lokacin don ya ga kalolinsa na ɓangaren uwa. Da ta yi wafati, ita Nana Ummu Aiman ita ta goyo shi ta taho da Annabi, yana da shekara 4 ko 6. Albarkar wannan ya sa Annabi ya ce ke 'yar aljanna ce, ta zama 'yar aljanna. Kututturan dabino Annabi ya taka yake kuɗu ba, wata ran ya sauka kututturan ya ringa kuka, ya ce me yasa? Ya ce kana taka na ina jin daɗi, yanzu kuma ka bar ni na 'yan mintuna, ina zan sa kaina? Annabi ya ce ki yi haƙuri, an baki aljanna. Kututturan dabino ya ce na yadda na karɓa, in dai aljanna ce, tunda muna tare da kai a aljanna. Kututtire na dabino ya samu aljanna dalilin Annabi ya taɓa jikinsa. Ya tunaninka ga wanda a tsatsanta aka fito? Ya tunaninka ga wanda a tsatsan shi aka fito? Wannan tsatsan da ya ɗauki wannan abu mai haske, taba jikinsa ka zama ɗan aljanna, ganinsa ya sa ka zama ɗan aljanna, kuma wanda ya kawo maka shi ka kai shi wani wuri? Ya sa a yi wannan ba a yi adalci ba. Kai ba ta hukumun bai zama adalci ba. Ai in alƙalanci ne ba adalci a ciki, babu adalci a ciki.